Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 18, wanda Safiya Mrs. Jemun ta wallafa. Ni Mama Mahmud zan karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf yaro ne wanda ya taso cikin ƙarancin gata daga cikin danginsa na Shuwa Arab da ya fito. Duk cikin 'yan uwan mahaifinsa, wato Malam Auwal, shine wanda bai kai su ƙarfin samu ba. Sai dai a hakan yake ƙoƙarin rufawa iyalansa asiri. Dangin nasa ba sa taimakonsa ko kaɗan, duk dan ya auro ɗiyar makiyaya Fulanin tashi, wanda mahaifin matar nasa, wato Inna Wuro, ya danƙa masa amanarta, saboda marainiya ce ita. Mamanta ta rasu a yayin da suke tsallaka wani ruwa cikin tafiyarsu. A nan ajalinta ya zo, ta faɗa ruwan, sai dai gawarta aka ciro. Shi yasa da suka sauka a yankin Borno kusa da lambun Malam Auwal, sai Arɗo Buba ya nemi alfarmar da Auwal ya aure ta, saboda ya bada natsuwar shi kuma ya amince, domin kallo ɗaya ya ji ta kwanta masa a rai. To wannan auren shi ya haddasa ƙiyayya mai tsanani tsakanin mahaifin Yusuf da danginsa. Ƙiyayyar ta ci gaba da yaɗuwa har ta shafi bawan Allah Yusuf, wanda ƙaddarar samuwarsa ya haifar da lamarin. Kwatsam ranar aka wayi gari da wata annoba ta kwalara, wadda a wannan ibtila'in Allah ya amshi rayuwar mahaifin Yusuf. Yusuf ya kuma zamowa maraya na haƙiƙa, ya zamo bare cikin dangi, duk kuwa da tsananin ƙaunar da yake wa danginsa, amma bai sanya sun amshe shi sun dubi maraicinsa ba. Ganin haka sai ya tattara 'yan abin da mahaifinsa suka bar masa, ya yi hijira daga mahaifarsa Borno zuwa garin Zaria. Lokacin shekarunsa 17 da haihuwa. Ya sauka a birnin ilimi, wato Zazzau, ba tare da ya san kowa ba. A nan bakin tasha ya kwana, da subahi ya bi bayan wani matashi da ya gani za shi masallaci. Bayan an idar da sallah sai ya matsa kusa da yaron wanda bai wuce sa'arsa ba. Ya yi masa sallama, ganin ya amsa sai ya soma bashi labarinsa da kuma taimakon wurin zama. Yaron ya nuna tausayawa gare sa kuma ya amince da roƙonsa. Amma ya tabbatar masa cewa shi ma almajiranci ya zo garin Zaria, amma rigarsu baya da nisa da garin Zaria. Shine bayan ya yi sauka, shine Allah ya haɗa shi da wanda yake yi wa tsaron shago yana biyansa, kuma ya bashi ɗaki a cikin zauren gidan, don haka ya zo su je ya gabatar da shi wurin mai gidan nasa. In ya amince sai su zauna tare. Sosai farin ciki ya kama Yusuf, kuma ya yi ta zuba wa sabon abokin nasa godiya mai suna Musa. Mai gidan Musa, wato Alhaji Bilyamin, ya amshi Yusuf da hannu biyu, saboda dama shi mutum ne mai tarin karamci. Yana da mata amma bata taɓa haihuwa ba, shi yasa yake da son ganin al'umma a gidansa. Ya san hakan zai riƙa ɗebe ma matarsa kewar rashin haihuwarsu. Rayuwa ta miƙa inda Yusuf da Musa suka zamo tamkar 'yan biyu, duk inda ka ga ɗaya to tabbas za ka gan shi a tare da ɗan uwansa. Yara ne masu hazaƙa, sun riƙe gaskiya da amana sosai. Alhaji Bilyamin ke alfahari da su. Ya maida su tamkar ƙannensa na ciki ɗaya. Shi yasa ma da ya fahimci Yusuf ya yi ilimin boko, ya nema wa Musa makarantar yaƙi da jahilci don shi ma ya samu ilimin, in ya so sai su yi jarabawa kammala gaba da firamare, ya sanya su a jami'a ko da diploma su samu. Hakan ko aka yi, Musa ya soma halartar makarantar yayin da Yusuf yake taimaka masa, sannan kuma da dare suna ɗaukan karatun littafai tare da mai gidansu wurin wani babban malami, domin samun ilimin lahira da duniya shine babban madogarar gina tubalin rayuwa, sai kuma a daure a yi aiki da su a cikin muhallin da suka dace. Cikin ikon Allah, Musa da Yusuf suka samu nasarar shiga jami'ar ABU da ke Kongo, inda suka karanta Business Administration, domin shine burinsu zamowa hamshakan 'yan kasuwa. Alhaji Bilyaminu ya yi rawar gani cikin rayuwarsu, don shine komi nasu sosai suka mai da hankali don bawa mara kunya, kuma haƙarsu ta cimma ruwa tunda har suka yi nasara kammala diploma ba su haɗu da carry over ko sau ɗaya ba. Manyan shaguna alhajin nasu ya buɗe musu a kasuwar Sabon Gari, suka ci gaba da kasuwancinsu hankali kwance. A wani yammaci da suka ziyarci rigar su Musa ne, Yusuf ya haɗu da ƙanwar Musa mai suna Aishatu, ba tare da yin ƙauran baki ba, ya ce yana son ta da aure. Mahaifan Musa suka amince ba tare da wani cece kuce ba. Dama an kusa bikin Musa, sai aka ce a haɗa kawai, inda shi kuma zai auri ɗiyar baffan shi mai suna Juwairiya. Wurin ɗaurin auren ne Alhaji Bilyamin ya tusa masu nasabar Musa, domin ɗansu Musa bai taɓa ba su labarin waye Yusuf ba. Duk a tunaninsu ƙanin matar Alhaji Bilyamin ne. Jin ko waye Yusuf ya sa suka gano ɗan ‘yar uwar Inna Wuro ce da mahaifinsu ya ba da aurenta a garin Borno, kuma ba su sake waiwayar ta ba har mahaifin nasu ya koma ga mahaliccinsa. Ranar Yusuf ya ga gata wanda bai taɓa zaton zai samu ba. Suka yi ta bashi haƙuri akan watsi da suka yi da shi. Shi farin ciki ma ya hana shi ganin laifinsu. Ranar kwana na filfili ya yi don nuna godiyarsa ga mahalicci Allah Subhanahu wa ta'ala. An kammala bikin lafiya, aka kawo amare garin Zaria. Gidan Alhaji aka soma.
Kai su bayan sun kwana 2 aka kammala shagalin. A nan sai matarsa Maimunatu ta yi masa jagora zuwa gidan da Alhaji Bilyaminu ya saya musu, ya mallaka musu kyauta halas malak, inda kowa ya mallaki ciki da falo da kuma toilet, sai kicin nasu a gefe da makewayi. Again, daga can ƙarshen gidan kuma gidan na ɗauke da filin tsakar gida mai yalwa. Zama ne suke yin sa bisa amana da gaskiya, domin duk tushe ɗaya suka fito. Kuma amincin da ke tsakanin mazajen nasu ya taka rawar gani cikin lamarin, duk da su ma matayen aminan juna suke, sai abin ya tafi cikin ban sha'awa. Sun yi babban rashi domin dare ɗaya Allah ya amshi rayuwar mai gidansu wanda ya zamo jigonsu ta kowane fanni, wato Alhaji Bilyaminu. Sun yi kuka mara iyaka har suka fawwala wa Allah, suka ci gaba da yi masa addu'a. Daga nan dangin marigayin suka amshi komi nashi, don dama dukiyar suke yi wa har tun can. Mahaifin Musa ne ya sai da shanunsa da kuma wanda yake mallakin mahaifiyar Yusuf, ya raba musu biyu, suka ci gaba da juyawa cikin ikon Allah. Sai gashi sun zamo hamshakan 'yan kasuwa kamar yadda suka yi buri. Lokacin matayensa duk sun hayayyafa, matar Yusuf yaranta uku, Hamza da Habibu tare da Sadiya. Yayin da ita ma matar Musa take da uku, Jabir, Dija sai Aminatu. Hamza shine babban su, dan sai da ya kai shekaru 5 da haihuwa sannan aka haifi su Jabir da Habibu, wanda tsirewar su kwana 3 ne, inda Jabir ya bawa Habibu. Daga nan sai aka sami Dija bayan haihuwar su Habibu da wasu shekarun. Dija na da shekaru 4 aka kuma haihuwar Aminatu da Sadiya, wanda aka haife su rana ɗaya, domin Sadiya da Subahi aka haife ta, Aminatu kuma da yamma. Sai suka taso tamkar 'yan biyu, sai dai Sadiya ta fi Aminatu haske, saboda ita zuryan Shuwa Arab ta fito, amma dukkansu suna kama da juna, dan da ka gansu ka san jini ɗaya ne. Rayuwa ta miƙa, lamura sun canza kamar yadda Alhaji Yusuf da Alhaji Musa suka zamo dattijan hamshakan 'yan kasuwa, yayin da yaransu suka maye gurbin samartaka. Hamza ya ɗauko halin haƙuri da kawaici irin na kakansa Malam Auwal, yayin da Habibu da Jabir suke da zafi, musamman Habibu. Amma sai aka yi nasarar yana jin maganar yayansa Hamza. Duk in ya ɗau zafi, daga Hamzan ya yi masa magana zai huce. Amma dai in har ya rantse akan abu, to ba zai taɓa rusunawa ba. Yayin da Jabir ya zamo kafe-kafe, don ko me Hamza zai ce da shi, sai in ya so zai rusuna akan abin da ya so. A ɓangaren 'yan matan kuwa, Dija ta fi su kawaici, yayin da Sadiya kuma ta fi su haƙuri. Aminatu ce mai zafin su, amma tana da saurin sauka, sam ba ta da riƙo. Hamza da Habibu 'yan kasuwa ne, don su ma burinsu shine su gaji mahaifinsu. Jabir kuwa shine ma'aikacin banki ne. Alhaji Yusuf da Alhaji Musa sun yanke shawarar haɗa yaransu aure, kuma yaran ba su bijire musu ba. Sun tsaida lokaci cewa da zarar Sadiya da Aminatu sun samu hutu za a yi biki, don suna karantar medicine a nan ABU Zaria, yayin da Dija ta kammala NCE nata har ta soma koyarwa a makarantar 'yan mata ta gwamnati. Lokacin hutunsu na yi aka sha shagalin biki. Bayan bikin da watanni 3, iyayensu suka tafi yi wa dangi bangajiya a riga. Hanyarsu ta dawowa suka yi hatsarin mota, duk suka rasu. Alhaji Yusuf kawai ya ragu, shi ma ya samu matsala a kafarsa, inda ya zamo sai da keken guragu yake amfani. Lamarin da ya gigita zuri'ar, al'amarin ya sanya Dija yin barin ciki wanda yake cikin watanni 2. Iya tashin hankali sun gansa, amma da yake sun horu da ilimin Islama, sai suka haƙura cikin limana, suka mai da hankali wurin yi musu addu'a. Shi kuma Alhaji Yusuf suka maido shi gidansa, suna ba shi kulawa na musamman. A koda yaushe in dai suna gida, to a wurinsu za ku same su, yana ba su labarai mai cike da ilmomi tare da nusar da su gudun duniya da ruɗin cikinta. Dija matar Hamza ta kuma samun ciki, murna wurin zuri'ar har ya zarce mai karatu haskowa. Lokacin haihuwa na yi aka samu namiji wanda ya ci suna Muhammad Asim. Daga haihuwar Asim sai da aka samu shekaru 4 sannan aka samu Abdul Alim, wato Aminatu matar Habibu ta haifa. Nan ma sun yi murna mara adadi. Sadiya dai matar Jabir da alama rabonta na nesa. A wani dare Sadiya ta tashi don yin nafila, ta yi arba da mijinta cikin shigar baƙaƙen kaya, yana ɓoye bindiga a ƙugunsa. Iya firgita ta yi sa, don haka ta cakume sa ta hana shi fita. Sai ya gaya mata inda za shi kuma da sabon sana'ar da ya soma bayan aikin banki. Tun yana ganin abun mai sauƙi ne har lamarin ya sha kansa. Domin rikice masa ta yi sai ya sanar da ita gaskiya ko ta haɗa shi da Alhaji. Don haka suke kiran Alhaji Yusuf. Ba kunya yake sanar da ita wai abokinsa Haladu ne, mahaifin Barista Akil. Ya kira sa ya zo gidansa, ya samu labarin barayi sun ce za su kawo ma gidan nasa sumame, wai ya zo ya taya shi kare kansa da iyalansa. Baki buɗe take kallonsa saboda takaicin gaulancinsa. Cikin kodaren suka dangana da falon Alhaji, ta sanar da shi komi. Shi ma ya taso Hamza da Habibu don su taya shi jin sokwancin Jabir. Shi ko Haladu ya haɗa plan ne, in Jabir ya zo 'yan sandan da ya haya su sakar masa wuta. In gari ya waye sai a fidda rahoton fashi Jabir ɗin ya je yi masa, police Suka tashe shi aiki. Ya haɗa plan ɗin ne duk don yana son Sadiya, alhali yana da tasa matar, har da ƙaruwar aure sun samu. Tsaban son zuciya kawai da kururuwar shaiɗan.
Sa ya sanya wa matar abokinsa idanu da maitar sai ta zamo mallakinsa. Ya so da plan ɗinsa ya yi aiki sai ya auri Sadiya hankali kwance, don ya san za a bashi saboda abokin marigayin mijinta ne. Sai dai Allah bai bashi ikon hakan ya faru ba. Haka suka ci gaba da rayuwa. Haladu ya zame masa barazana domin ya soma ɗora Jabir a hanyar banza ta son kuɗi duk da rufin asirin da suke ciki. Ranar dai Alhaji ya kira Haladun har gida ya yi masa iyaka da Jabir. Ashe abin ya ɓata mishi rai, cikin dare ya hayo 'yan daba suka yi wa Alhaji mugun duka wanda ya yi ajalinsa. Har suka yi suka gama ba wanda ya sani cikin 'ya'yansa, sai da subahi suka ga aika-aika. An yi bincike har an gaji amma ba a gano wanda suka yi wa dattijan arzikin kisan gilla ba, hakan aka haƙura. Amma bayan wasu watanni suka gano da sa hannun Haladu ta bakin 'yan daban da ya yi haya. Amma sai Hamza ya ce a bar zancen, ya yi wa kansa ne in har da gasken shi ɗin ne.
Sun ci gaba da rayuwa cikin walwala, suna kuma yi wa mahaifansa addu'ar samun rahamar Ubangiji mai ɗorewa.
Abotan Haladu da Jabir ya dawo, wanda Hamza ya yi iyayensa don ya raba su, amma Jabir ya nuna bai isa ba. Habibu ne ya buɗe masa wuta.
Har ya janye kamar da gaske, ashe likimoyi ya yi masu suna nan a tare, kuma har ya so mu koya masa harbi da bindiga.
Tare da jan ra'ayinsa akan shiga ƙungiyar 'yan fashi da makami. Amma dai Jabir ɗin ya ƙi bashi haɗin kai. Ganin yana son sanar da 'yan uwansa labarin, sai ya haɗa masa wayo ya ce ya zo ya raka shi Kano. Ba tare da fargaban komi ba ya amince. Duk da ranar akwai aiki, amma haka ya watsar da ya bi shi, yayin da ya ce wa matarsa ya tafi wani aiki ne a garin Kano. Ita kuma ta sanar da su Hamza. Habibu na jin da Haladu zai tafi, ya bi bayan su don ya hana shi zuwa. Amma sai ya tarar da su sun wuce. Haka nan ya dawo ransa a jagule. Hamza ne ya yi ta bashi baki har ya samu sassauci. Duk halin da Jabir yake ciki, ƙannensa Umma da Ammi ba sa jin daɗinsa, amma ba yarda za su yi da shi sai addu'a akan Allah ya dawo da shi hanya ya gane gaskiya. Yinin ranar Momi Sadiya cikin faɗuwar gaba ta yi sa. Ga wani zazzaɓi da ya rufe ta da yammaci, shi ya haifar da yin baccinta da yin sallar isha'i. A ko cikin daren Haladu ya aiwatar da nufinsa akan Jabir. Bayan ya hilace shi sun fita operation a bakin arewa da ke cikin birnin Kano. Sai ya sanya police wanda ya yo haya suka buɗe wa Jabir wuta. A take ce gagarin nan. Shi kuma da abokanansa suka gudu. A labaran safe ne Abba Hamza ya ci karo da bakin labarin wai daren jiya 'yan fashi sun shiga Arewa Bank, amma police sun yi nasarar harbe mutum ɗaya cikinsu yayin da sauran suka arce. Fuskan Jabir cikin jini ya bayyana. Cike da rawar jiki, Abba ya nufi side ɗin Momi Sadiya, ya same ta kwance tana kuka. Ko da ta gan shi sai ta rungume shi tana sanar da shi gabanta ne ke ta faɗuwa tun jiya, shine ta ji kuka kawai take son yi. Rarrashin ta yayi cikin dauriya, bayan ya ga ta ɗan samu natsuwa sai ya ce ta biyo shi. Suna shiga falonsa suka tadda Abu wato Habibu da Umma wato Dija tare da Ammi wato Aminatu suna kuka mai ɗaga hankali. A nan Momi Sadiya ta samu labarin abin da ke faruwa. Yanke jiki ta yi ta faɗi, jini ya ɓalle mata. Asibiti suka nufa da ita, cikin ikon Allah aka samu cikin bai fita ba. Dan sai a lokacin suka san tana da ciki. Sai dai bata cikin hayyacinta. A haka suka bar wa Ammi ita. Su kuma suka tafi Kano dawowa da gawar Jabir. Bawan Allah ya yi jama'a sosai. Sai da ya kwana 3 da rasuwa sannan Sadiya ta dawo hayyacinta. Ta yi kuka iya kuka wanda sanadin lamarin ne ta samu hawan jini. Ita ma Umma wannan sanadin ya sa ta samu hawan jinin. Haka nan ta ci gaba da rayuwa, ‘yan uwanta suna bata kulawa tamkar za su maida ta ciki. Haka suna son abin da ke cikinta tamkar ba su taɓa haihuwa ba. To masu sauraro, sai a dakace mu gobe domin ji ci gaban labarin. Da fatan za ku yi mana subscribe da kuma alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Maman Mahmud nake cewa sai an jima.